Duka wannan sharrin Yahudanci ne, sharrin Yahudawa ne. Saboda haka Yahudawan nan, Allah ya la'ane su, ya tsine masu. Addinin musuluncin da kake tunƙaho da shi shine a gaban su, shi suke son rushewa. Musulmin da kake amsa sunanka na musulmi shine damuwarsu. Saboda ka sani, da musulmin Iran, bari in fara da Makka da Saudiya, da musulmin Saudiya, da musulmin duka Jaziratul Arab, da musulmin a Misra, ko ka ce musulmin Afirka duka in general, da musulmin Gabas ta Tsakiya, da musulmin ko'ina sunan shi musulmi, kuma waɗannan mutanen shi suke nufi. Suna yaƙar mutanen Iran ne ba don suna Falasɗinawa ko suna 'yan Shi'a ba, wallahi tallahi suna yaƙar su don suna musulmi ne kaɗai. Kuma da ni da kai da ke da kowa a duk inda yake a duniya, a duk inda yake matuƙa yana numfashi, in dai sunan shi musulmi, to ya sani shi ma bai tsira daga yaƙin waɗannan tsinannu la'anannun Yahudawan ba. Duk inda yake akan idansu yake rayuwa. Ko dai su yaƙe shi da makami kamar yadda suke yaƙan Iran yau da jiya, suke yaƙan Palestine jiya da yau, to ko kuma su yaƙi tunaninsa. Dama yaƙi kala biyu ne ko? Mu wato kana iya cewa yankin nan namu, mu 'yan Afirka, musulmin Afirka, ba a yaƙar mu da makami yanzu tukunna. Mu kanmu aka yaƙi tunaninmu, da aka yaƙi tunaninmu sai aka ɗebi makamin sai aka ba mu, aka ce to shikenan, tunda an yaƙi tunaninku, ku je ku ci gaba da yaƙar kawunanku. Da wanda ya ɗau makami ya ce bari ya yaƙi musulmin Iran ko ya yaƙi musulmin Falasɗin, da wanda ya ce ai 'yan Iran a ci gaba da kashe su, ai 'yan Shi'a ne, ba komai dan an kashe su, duk ɗaya suke, duk ɗaya suke, ba bambanci. Ballantana ma kuma mutumin da ya ɗau makami ya ce a'a, wani ɗan aƙida kaza ne, saboda haka za a iya yaƙar shi babu laifi, wallahi duk ɗaya suke. Ban san ko an gane wannan ba. Da ba Yahude tsinanne la'anan nan da yau yake yaƙan Iran, Allah ya la'ane su ya ƙarfafi Iran da musulmin Iran da musulmin duniya baki ɗaya. Da wanda yake nan da sunan wata fahimta, da sunan wata aƙida, yake yaƙar ɗan uwan shi musulmi, yana sa masa bom, bom na baki ko bom na mutuwa na wuta, mai kafirta ɗan uwansa ko mai mushrikantar ɗan uwansa, duka ɗaya suke. Duka yaƙan musulmai ake yi. Wa'incan an yaƙe su da makamai, an ga su wato tsayawa aka yi nazari da kyau, aka ga kowane yanki ya za a yaƙi musulunci a wannan yankin. Wannan shi ne abin da nake so mu gane. Mutanen nan sun sa tunani ƙwarai, sun ɗauki ɗaruruwan shekaru suna research ya za su yaƙi musulmi da musulunci, sai suka karkasa abin zuwa kashi-kashi, kashi-kashi. Kowane yanki akwai tsarin makaman da tsarin kalan yaƙin da za a musu. Kowane yanki, su waɗancan an zaɓi a riƙa yaƙarsu da makamai da bama-bamai, a riƙa kashe su. Mu nan yankin an zaɓi a yaƙi tunaninmu, sai an gama yaƙan tunaninmu, sannan kuma sai a ta ƙarƙashin ƙasa, kuma sai a riƙa shigo mana da makamai da bama-bamai ta ƙarƙashin ƙasa, ana ba mu, muna kashe kawunanmu da kawunanmu. Duka dai wancan yaƙin ne. Allah maɗaukakin sarki ya taimaki mutanen Iran.
Amin.
Allah ya taimaki musulmin Iran.
Amin.
Allah ya taimaki Iran. Allah ya taimaki mutanen Iran. Allah ya ƙarfafe su da ƙarfafarsa. Allah ya taimake su da taimakonsa. Allah maɗaukakin sarki ya karya Amerika da Faransa da 'ya'yansu irin su Isra'ila. Allah ya wulaƙanta su, Allah ya ƙasƙanta su, Allah ya yaƙe su da duk abin da yake kayan yaƙinsa ne, tabaraka wa ta'ala. Allah ya wulaƙanta su, Allah ya ƙasƙanta su.